بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. آمين. الله ya mana muwafaqa. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kan malam. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. قال تعالى: ودوا لو تكفرون. Shi sha waɗannan ayoyi kafin haɗuwa cikin ma'ana akwai sashi daga saɓani wajen al'imam Hafs da al'imam Warsh. Kan faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala fala tattakhidhu minhum silatin wajen al'imam Warsh. Awliya hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. الإمام حفص. إلى الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو الإمام ورش ميثاق أو الإمام حفص. جاءوا الإمام ورش جاءوكم الإمام حفص. حسر صدورهم أن يقاتلوكم أن يقاتلوا قومكم. ما لا يقولون بها حسرة صدورهم. Sai zama hasara suduruhum shi kuma ragowar ƙwararru. Hasara suduruhum an yuqatilukum an yuqatilu qaumahum. To shi kadai ke biyawa a can ɗin da aka ce hasira suduruhum an yuqatilukum an yuqatilu qaumahum. Sai suduruhum shidatul miko an yuqatilukum nan ma sidatul an yuqatilu qaumahum. Walau sha Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum. Fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilay wa alqaw ilay. Ina da nauyin faɗa ko sai ka ciccin wasu abubuwan ko ka sassaɓe wasu abubuwan ka saɓe. Alƙawilai, alƙawilai, al-imam Hafs wa alƙawilai. A gane ko alƙawilai kuma kamar su wasu yalhasau ta turku ta ko haka irin su. Salama fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. To Allah ya dace da mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce waddu, ma'ana su waɗannan mushrikai sun yi burin, ma'ana sun so, ko kuma masu tauganin su je can su je nan, ko kuma wanda ake musu kallon dama ba su sallama ba, suna gwada ko suna hanya ta kaucewa kan imani, ko su mushrikan Makka ɗin waddu sun so, ma'ana sun yi burin, sun burci law takfurun, ina ma dai wannan haka hakan da suke muku kuma ku bi su, ma'ana ku kafarta, kama kafaru, kamar yadda suka kafarta, fatakununa sai ku zama sawa'a da ku da su duk ɗaya.
Dama ba su imani na gaskiya ba, sun yi wani abu na bagawa, sun yi wani abu na jan hankali, ko kamar yadda su tawaga Ubayy bin Salul ɗin suka fusgo suka to, su ma sun so ina ma waɗancan rago guda 600 ko 50 da 550, ina ma su ma su dawo. Tunda an kokwanto 1000 ne ko 950 suka je Uhudu, gane a musulmi, to ina ma su ma su dawo, mushrikan su kuma su 3000. To duk irin wannan abubuwan da ana jan hankali ne mai ji in ya ji izina dan ya zama kuma yi fatan neman muwafaqa istiqama. Allah ka azurta mu da istiqama. Fala tattakhizu minhum waliyyan, inji Ubangiji, kada ku yadda da ɗaya ku rinƙi abokin soyayya a cikinsu. Na mutum ya kaɗa. To masu siyasa ma da suka zo suna tafiya, sai suka dawo suka sake ci, sai suka ce duk wanda ya kaɗa ba za su tafi da shi ba, ko ba haka suke ba? In yayi can yayi can, haka ya ce wannan ba tsayayye ba ne, ko ba haka suke ba? Kaga yanzu na zamani zai fi gane zancen ko? A wanda ya tafi sak, ai sai ka fi jin daɗin hulɗa da shi, da gaske yake yana maka. Wanda kuma ina wanda kuma ana cuɗa yana yin can yana yin nan. A ka ko ina komai zai iya aukuwa. Wato Qur'ani ba abin da ba koyawa. Sai Allah ya samu dace. Saboda haka fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku yadda ku ci za ku jibinci ko masoya a cikin su. Balantana har za a naɗa wasu members a ce to da wane da wane, bayan wane ka san yana da matsala da kai, dama so yake ji ina kafa, ina kake, da wata banatinsa a ƙugunsa, wata mai tsini, bai san yadda za a yi soka ma ita ba, sai ji ka ce mai ayya an gama. Kawai na huda lumus sai jini kawai ta zuba, ka kai ka bashi kafa, Allah kiyaye. Amma sai zai zama ka toshe. La tattakhidhu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ya gafarta mana. Saboda haka khuzu hijrakum, ko ku san kanku sai an tamki. Shine za a yi mitin ko kwamiti sai an zaɓi dawa dawa za a zaɓa su waye tsayayyu rasikhuna tabbatattu, ba wanda zai kaɗa ku ba, yana kaɗa ku ina duk zubewa za ku. Allah ya iya mana. To hatta yuhajiru, in kun ga kun jibince su sai sun yi hijira, sun fito daga Makkan nan sun tafi Madina, kamar da jiya aka ce suna nan dai ga su nan dai ga su nan, wata magana aka ce sun kasa, wata magana aka ce zama suka, wata magana aka ce laɓewa ma suka yi. In sun gama an tafi hanyar Madina sai su yi maza su yi gaba, amma na Makka ya su ce hawa ba ku sako, tunda mun san waɗancan sun san ku a cikin ku suke. In sun zo can kuma su ce a ina su ba sa bin su, ce kai ƙyale su, dan ba za ce kai ƙyale wani ko, sai su ce su ba sa yin su. In kuma sun je wajen na Madina kuma sai suna cewa kamar yadda aka hakaitar da waɗancan suka ce da ma'aiki sassan to tunda suna cikin Madina zaune nan kuma musu nauyi, a ba su dama su ɗan fita bayan ƙauye haka. In sun kafa sansani a nan kuma ashe wani sansani suke yi, munafunci munafunci suke, su haɗa da na Makka, su haɗa da nan dan a cuci Madina. Ina ai ba a haka. An kana so ka ɗinke tafiya sai ko ina ka haɗa kankan. Yau ya kake da motar ka in ka hau, dan Allah idan kusa ɗaya ta kwance sakwa-sakwa akwai daɗi? Kana da kwanciyar hankali? Ko taya ka ɗaya ce kake tafiya kai taya sai ka duba sai ka kusa ɗaya ce ta kwance misali, ko kusa biyu ce kaga ta soma kaɗa, ka ce akwai guda uku a jiki, ai ba komai aka ci gaba. A tsaya za ka sai ka gyatta, in ba ka mai zan matsala ta shigo. Allah iya mana. Hatta yuhajiru, har sai sun hijira, kuma hijira ta zama fi sabilillah, dan ɗaukar kalmar Allah, ba hijira dan sun ji ana ba da gona ba ko ana ba da gida, ko mutum zai saki matarsa ɗaya ce ga ta nan wai ta idda ka nema, ba wannan ba, a'a ana yi dan Allah. Ko kuma wata da kuke soyayya da ita kaji an ce ita ma ta tafi, ka ce a kai ma haka tafi, kaga ba dan Allah ka to ba, dan ita ka to. Shine khadibul umami, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yusibuha. To da aka ji balaga sai ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bai ce ila duniya aw imra'atin, la ila ma hajara, inda wani ma abin saka ciki. Khadibul umami kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wa'azi ne na shiga jiki. Kai dai ba sunanka aka kama ba, balantana ka ce an kwaɓe ka, a'a je ka lale ka san da kai kuma kai ne ko ba, in kuma ba kai ba ne ba kai ba ne. To Allah ka jatta mu. Na'am, hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw, in ko suka ba da ba aka samu suke ganin su fa akwai dama. Dan ka san akwai wanda suke ta kallon tafiya fa ba za ta kai ba.
In har sai amfani da damar su har su tankwaɓe ta, ina ba su san sun Allah ba ne, abu ne daga Allah, gini na Allah. Faku in suka ba da ba faku zuhum, to ku kai ga danƙasu, ma'ana ku kama su, faqtuluhum, ku kai ga kisan kashe su, hatta yi haisu wajadtum, din da kuka same su. Ne ba kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musu kuma lamuni ba, kamar irin su Hilal bin Uwaymir al-Aslami, Hilal bin Uwaymir al-Aslami da makamantansu, da wasu ƙabila suka haɗu da waɗancan, su kuma Banu Mudlij, da su ma waɗannan, su waɗancan sun aminta da waɗannan, su kuma nan sun aminta da tafiyar musulunci. Ne ba wannan wanda aka samu wani fahimtar cewa ba za a zo ta kanku ba a cuce mu, ba kuma za ku tashi ku cuce mu ba, kun zama ga kunan cikin wani lamuni da wani aminci, amma daga an samu akasi ina ku tashi daga aiki. Kamar yadda aka aiko sai na Abubakar da sai dai Ali da aka ce shi daga yau kuma Makka ba wani da ya sake zaga ta a halin zama wasu yana mushriki ko yana tuɓe a tuɓe, babu wannan bara'a ta zo. Saboda haka musulunci zama tsantsa. Allah ya iya mana. Fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtum wa la tattakhidhu minhum waliya. Wannan fa mu ake gyatta zama a ƙwarai. Kai yanzu ko a kantinka za ka yi hulɗa, wanda ka ɗauko yake ƙasanka yake maka hidima, a sai ka tabbatar da masoyinka ne, ko ba haka ba ne? Ka yadda ka saka masa dukiyarka a hannun baya yi da kai. A kullum neman ka yake ina zai shaƙo ka, ko ba haka tafiya take ba? Ina zai lalata dukiyarka, ina zai saka tsuguni, ko ba haka take ba? Su ko mutane a cikin soyayya fa ana gane su. Wani abu ne a zuci yake a manaɗin kalbi, ni ban san shi ba, kai baka san shi ba, amma ana gane shi. Da ƙiyayya da ana gane su. Wani da kai ba ka yi masa kallon ma akwai fahimta tsakanin kai da shi, amma daga lokacin da ya maka wani abu ɗaya sai ya haska ma wancan akwai wata soyayya da yake mun dan Allah. Ina fata an gane. Ana nan sai ya sake haska ma biyu, sai ya sake haska maka uku, an gane? Dole kama shi fa da kyau, an gane? Wani kuma ya tashi wani abu zai maka wata mahaɗaka, idan ta zo so yake ya tankwaɓe ka afka wubuk, ya binne ka binne yadda har sai ya dandaɓe, ko motsi ba za ka yi ba, amma Allah ya ƙwace ka ka ɗau. Ko fa ba fa za ka fasa tafiya da shi ba. A an ka tankwaɓe shi wasu ma sai su ce habawa ne ya kai haka, amma shi kuma ba yi da kai. Haka za ka ɗau musiba ta tafiya yi da shi, an gane? Amma sai dai ka sanya za ka tafiya, sai kuma ka san da za ka yi. Na fata an gane. Ta yiwu Allah ya canza zuciyarsa, Allah muqallibul qulubi. Domin shi ka san da yawa kana samun wanda kake taimako, amma shi kuma ni'imar jikinka yake kallo yake kyashi, ko ba a samu? Kai kuma taimaka masa kake. Yau da za ka janye taimakon bai san inda zai sa kansa ba, amma shi kuma haushin ka yake ji. To shi yasa dole kai ba za ka ce ba zai yi ba, haka za ka tafi da jama'a dole. Allah ka iya mana. Fala tattakhidhu minhum waliya, kar ku yadda wanda yake waliyu majibinci a cikin su, wala nasiran ko mataimaki. Yanzu nan kana sa shi kan sabga yana yin gaba, daga ya tafi sai ya sauke ka, sai ya naɗa kansa. A inda ko ba yadda za ka yi. Yau ga masu siyasa nan suna ta ba mu misali. Duk inda zai ɗauki memba ya naɗa sai ya tabbatar da wannan zuciyarsa da gaske ke a kansa, a tsaye da gaske ke. Ko ba haka ba ne? Idan ya san idan ya nisa tankwaɓe shi zai yi, ya saka kansa, zai sa shi? Bai sa shi ba. Ko kuma ya san in ya nisa wasu zai janyo ce ku shigo da dama ta samu, zai sa shi? Ba zai sa shi ba. Sai ya san cewa yana bin sa a matsayin mai gida kuma masoyi kuma da gaske yake. Kuma duk suna nan suna gane masoyin nasu, wanda za a ga a duk inda suke, ko siyasa suke ko ba siyasa suke ba, san su suke. So ne wanda yake tataccen so. Saboda haka musulunci ko da yaushe abin da yake nuna mushrikan nan, Yahudawan nan, abokan gabanmu na musulunci, mu nisance su. Sannan a cikin jama'an da ka haɗu da shi cikin gasgacin tafiya, danƙe shi hannu biyu. In kuma ya ɗauke ka sabga haka haka kamar waɗannan ɗin, mun jaye mun jaye, Allah ya kiyashe mu. To sai kai ta addu'a kuma, domin ka ce za ka yi ta daka waɗannan, to kuma za ka yi ta yawaita makiya. Domin za ka ce da haushinka ake ji. Eh, da haushinka ɗin ake ji, kaka za ka yi. Eh, haka za a ji haushinka ko ba haka ba? In Allah ya maka ni'ima dama dole wani ya ji haushinka. To haka sai kuma ka canja da jimirin ɗaukar mai haƙurin abin da yake ya zo maka. Sai ka yi ta kyautatawa.
Hassin ilan nasi tasta'mil qulubahum. Kyautata mutane iyayenka, in ilimi ne ba su, tun ba sa son ka sai sun zo suna son ka. In kuɗi ne ba su, tun ba sa son ka sai sun zo suna son ka. In mulki ne ba su, tun ba sa son ka har sai sun zo suna son ka. Saboda da yawa kyautayi yana sa maƙiyi da masoyi. Ina fata an gane. Amma kaka cewa ana ƙinka haka da ɗaga lamba. A kayi wata kanka aiki in maƙiya suka yi maka yawa. Kullum so ake a sace su a sauke su. Allah ya inganta mu. Kai dai ana haska maka akwai, amma kuma ka iya tafiyarka. Ka yi abin da zai zama idfa billati hiya ahsan. Fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Tsakanin kai da shi nema yake inda yadda zai haƙa ƙasa ya binne ka zai yi. Amma kai ka ɗauke shi, kai ka ce wani zo ganku ba a da masoyi kamar sa. Amma ka shina, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wannan babbar daraja ce. Allah kai mana muwafaqa.
Amin.
Kuma kaga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta zama da su, kuma Allah mai caccanja zukata ne, kyautayin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zuciyarsu sai ta caccanja. Sai suka ɗauko masoya, masoya, masoya. Da yawa kuma ga su ne sun zama 'yan gaba-gaban wanda ko ba a samu masu mukami kamar su wajen kiyaye mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Ila alladhina yasiluna ila qaumi, sai dai waɗanda suke saduwa zuwa waɗansu jama'u, kamar yadda na faɗi su Hilal ɗin da kuma wannan Banu Mudlij ɗin. Bainakum wa bainahum, tsakaninku da su, ma'ana yasiluna ila qaumin ba na kaiwa ga saduwa ba, su sun samu wato, eh haka ne, sun kai ga wannan, an gane ko gashi can gaba wannan nake son kai kansa. Bainakum bainahum mithaqun aw ja'ukum, ko kuma suka zo muku, hasirat suduruhum, to shi nake son faɗa ɗin, amma kirazansa ta samu kuntata. Su suna ga inda dama su iya muku, amma ba za su iya ba, gabansu ya faɗi. An gane? Ba za su iya zo muku ba. Cewa suke dan Allah ni ba ni, ni ba ni. Kai ba ku kawo musu ce, a ni ma cewa aka yi to, ban ma san abin da aka ce ai ba. To gabansa ya faɗi, yaushe za ka yi faɗa da shi? Ya zama kamar mace. Ba zai iya ba, jan daga ya ce ko kai ko shi ba. An yuqatilukum, bisa cewa su kai ga yaƙakku, aw yuqatilu qaumahum, ko kuma su koma cikin jama'un da suke ganin ma nasu ne su ce za su auka musu da yaƙi, ba su da wannan zuciyarsu. To saboda haka su waɗannan idan sun kai ga yin hakan, to shikenan sai ku ɗan kawo musu da kai bisa ko sa jawo su biyo ku. Waɗancan kuwa waɗanda suka yi jayayya da ku sai ku in musu. Waɗancan kuwa waɗanda ba su taɓa ku ba sai ku ƙyale su. Ɗabaka uku kenan. Walau sha Allahu, da Ubangiji ya nufa, ma'ana bi ma'ana da ya ga dama, la sallatahum alaikum. Wallahi da ba su dama sai ba su dama a kanku.
Ko muminan kenan.
Eh, Allah abin tsoro. Wanda kake ganin ba kowa zai ce ku ɗan tattaɓa su, ku tattaɓa su. Ai kaga shi tafiyar musulunci inda ba dan da imani da hankali wani sai ya faɗi kifi a Uhudu ba. To ai ga mai daga a ciki gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Yanzu kamar yadda muke ta faɗuwa da bayanin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka faifaye abin da aka yi Annabi a Uhud sai wani ya ce wallahi ba haka ba ne sam. Wallahi ba za a Annabi haka ba. Wani sai kama tsaba ya kama kuka ya ce ba haka ba. Ko ya ce ka ji wani Bayahudi ce yana ta bayani duk ba daidai yake ba, sai sako ba yake. Allah ba abin da bai iya ba cikin ikonsa. Yana haka ne don ya gane su waye suke rasikhuna, tabbatattu a ilimi, a imani. Ina fata yanzu sahaban yayi isu da aka yi ta gwaggwada su a filla kai a filla hannu. Ai kaga abu ya kai abu. Abu Ɗalha fa ce masa aka dinga shaho, aka dinga ɗauko ma ake shu sai ican, shu sai ina, shu. Bin sa ake so ake sai an gama da shi, ya miƙa ‘yan yatsunsa aka zarge. Abu Dujana ya zo kifa aka ta caɓa makamai. Wasu mutum 17 suka taso an sai aka fifille su. Muhajiru suka zo aka daddatse su. Ba kowa suke nufi, Annabi suke nufi ba. Alaihi salatu wassalam. Wanda ce kakku sako da kan kibiya suka sako da aka ɓadda su. Kuma da ya ɓadda sun Khalid bin Walid shi kuma ya zama a gaba gaba yanzu a cikin tafiyar musulunci, shine ma soja babban kwamanda. Kaga musulunci sai dai ka bawa Allah ikonsa kawai. Can wani waje ce ya za su rabauta sun ji na da fuskar Annabi Musa, ya ce a laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum. Sai ce mai gaban. To me yasa ba a saka walasan ba? Ai da saka walasan da ya fidda su. Tun ya afka su a wuta. Amma fa innahum, ai kuwa azalimi ne. Mu kiyaye Allah. Ilai ko sai dinga tsitsinto annabi su yana kawo masa su. Duk wani mai zafi da ka sani sai zo ya ce gani. Duk wani mai zafi, Allahu akbar.
Shi sa tuni sai ya ce shi ba tunda aka dace ce to in kana alai in lam yakun alayya bika ghadabun fala ubali, in dai ba fushi kai da ni ba Allah ban damu ba. Ni ilaika ashku da'afa quwwati, raunin nan na kai kuka wajen sa tun a Makka, wa qillati hilati wa hawani ala nas, mutane fa ba kyau ba kyau haka Allah ka gyatta mu. Shi sa muke yayi Ubangiji shi ina akhazahu alimun shadid, mutuba wa Allah. Kowa dai ya shi na a duk tafiyar duniya babu masoyi bawan Allah guda ɗaya ƙwallo guda ɗaya fal kamar manzon Allah a daraja da ɗaukaka da komi. Amma kaga wajen jarraba abubuwa da sun ga dinga shigowa, ko ba haka ba? Na'am, na'am, to Allah iya mana. To nan ne sai aka ce mi fa ne tazalukum kun a la sallallahu alfala qatalukum da sun yaƙe ku. Fa in i'tazalukum, idan suka kau ga sha'aninku, ma'ana suka kauce, suka itizali, suka kauce, falam yuqatilukum, an gane ko, sai zama su yaƙe ku ba. Wa alqaw ilaykum salam, suka ce a su aminci, kamar yadda aka faɗa ga Banu Mudlij ɗin nan, ga wannan Hilal bin Kuwai bin Aslami ɗin nan. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to babu wani hanya da wata dama da za ku shiga ku ce kuma sai kun yaƙe su. An hasan ga nahalaha tawakkal ala Allah, a asali can kenan idan an tafi. Saboda haka idan har sun zo, ma'ana dai ana baza idanu a ga ya suke, ɗayan uku, muminan ne a ku zo ku wuce, a baina baina ne za su taɓa ku a ku taɓa su, a gaban su ya faɗi ba su taɓa ku ba a ku ƙyale su, har Allah ya haska zukatan su biyo. Allah ya datar da mu. Shi yasa ko da yaushe aka ce shi kafirin amana idan ya zo to ana duba matsayinsa, ko wanda yake ake masa kallon munafunci ana duba matsayinsa. Allah ku ji na Ummu Hani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ga fatahu Makka, to sai wani ya zo shiga gidan ta ce dan Allah dan Annabi ki cece ni, ki cece ni gogo, ki cece ni in buya a gidanki, ka a taba ni, ki shigo. To sai dai Ali ya gani sai ce a kai fito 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 a kashe ka. Ta ce a ai ya ce in cece shi, ni na ɗau amanarsa. Ta ce a kawai ki ba da shi mu gama da shi. Ita ce a kai shigo ciki, sai ta ɓoye shi. To ita ta wajen ma'aiki sallama sai ta samu shi kuma ya kewaye haka shinge kamar yana kewaye wanka haka. Sai sallama sai ce wa nake jin kamar Ummu Hani? Ta ce ni ce. Ta ce wani mutum ya zo ya ce in amince masa, amma sai dai Ali ce sai an ba da shi. Sai ce a kada a jarna man a jarti, dole kika lamunce mu ma mun lamunce masa, ta ba shi lamuni. To shi Imam ya ka cikin wada yana sai ba da shahidin sallar duha. Annabi da ya fito sai sallar duha raka'a 8, ya ce wa zalika duha. Wasu kuma suka ce godiya yi ga Allah dan fatahu Makkata. Amma dai Imam ya kawo babun a cikin babu mai salatu subhatayyi duha, sallar walaha, an gane. Saboda haka ala ayyi halin ne idan ya zo to kai kuma naka na nan fa yan bakin amincin an bubuga can kafancan wace ce nan ya runtumo a lungu, yanzu ka gan shi da kwadda wando ɗaga ɗaga ya tako a guje. Ya ce da wala da wala nabi da wala ki taimaka, ka taimaka ko kuwa? Taimaka na ka ji mutum zai iya sai taimaka, sai ka ce shige can, sai ya shiga ya je ya ɓuya, sai aka wuce ba a kashe shi wuce don na ma ka dinga ɗan cin abinci kana ɗan shan abin sha. To imani ya shiga, wataƙila ce kai amma mutumin nan tausayi ki, musuluncin nan tausayi ki, ina fata an gane. Sai ce ba na kalma a shige can, shi dama zuciyarsa a dafa take, kamar wanda ta faɗa muku mun tafi hanyar Kaduna, daga Kaduna zuwa can birnin Zazzau da kwat ɗinsa da wando, idan in ya shigo sai ya siyo abinci sai ce da kai bismillah, ba musulmi ba ne. In zai tako sai ce salamu alaikum, ba musulmi ba ne. To shi wancan mai kwat da wando ka sauke shi sai da ya gama tsaf, in kana bacci kuma sai ɗauko bindiga a ƙugunsa kuma a kanka kuma sai ɓas, sai ya fito ya gudu. Gobe ka lamunce wani ba lamuni. Abin sai an ciza ko sai an busa, ba kai tsaye ake ba. Amma ala ayyi halin ana duba wanda kuma idan ya shigo musulunci za a samu muwafaka. An fi so a shiga ɗin, an fi so a mutum kyakkyawan hali, an gane. Allah ya samu dace. Saboda haka ihimali ne ya shigo ana ijtihadi ne kuma na kowa da kowa, iya ikon abin da Allah ya sa a gani. Yanzu duk gashi na abubuwan sun yi nisa a Makka, sai kuma a sassanni gashi na mu kuma kowa sai ya auna.
Kuma mu ta addu'a da inda muke, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya kiyaye hankulan mu. Idan muka samu wannan, mun samu babbar sa'ada. Malamai suna cewa ba a so mutum ya zauna kamar kabewa. Yanzu nan kabewa in ka je kasuwa ka siyo ta, kana daɓa mata wuka sai ka ji ba. An gane? Ma'ana ka dinga zama da dafa in addu'a, ko gida ko waje ko kasuwa ko kanti ko hanya, dai da kake, sai zama Allah yana kiyaye ka. Mutan da sai ka ji mutum zai fita sai ya li'ila kafa uku. An gane? In wani ya fita ya li'ila kafa uku, sai aka kama shi kamar lasin, sai ya koma gefe ya ce, oh, ita sai li'ila kuma an yi sanyi. Sai ya ji wani ɗan doka ya ce, kai me kake a nan ne ka tsaya nan? Eh, me kake a nan? Ce a ce aka ce kai da na yi tafiya ka kaji. Sai ya gaba ya ce, ashe dai sai li'ila ana nan. Sai dai Ali ya ce, in dai ka fito daga gida ka biya ta kafa ɗaya, to za ka je gida lafiya ka da lafiya. Ya danganta da yadda kai ka nemi Allah ɗin, ka samu Allah ɗin. Wa idza safa laka fi zamanika wahid wa huwa al-murad, fa aina zaka al-wahid? In yi da daga sha'aninka ka samu al-wahid ɗaya, ka ce Allah, ka tafi neman sa da bakinka da zuciyarka ta ce Allah, to za ka same shi. Wannan fa huwa al-murad shine abin da, amma fa aina zaka al-wahid, wa iya tafiya nemo ya nemo Allah ɗin. Ina fata an gane. In har za ka yarda da shi akwai shi, to za ka same shi. Wani an shi kama su aka ɗu, sai wani gida aka kukkulle, aka ce nan gidan ba mai fita, kowa yanka shi za a yi. Auzu billahi. Wani ɗaya ce, a kuma ta ayar da malam ya bayar tan an kukkulle waje, mutum yana shiga cikin wani hali, sai in ya biya sai ya fita. Ya ka ce wace aya ce ma? Ya ce au kuma ji kowa ya ta kansa kuwa. Shi ya tuna sai ya biya, sai ya ce kowa ya dafa bayansa. Shi kenan aka dafa bayansa. Sai tafiya yake, duk ƙofar da ya zo sai ta buɗe, duk ƙofar da ya zo sai ta buɗe. Wanda yana biya Allah ne da a matsayin Allah na gaske da ya yarda da shi. Ba kai an faɗi Allah ba kana haka haka, kamar yadda aka faɗi wancan mutanen haka haka. Allah ya faɗa kuma ai shi a gaskiya ne shi. In dai shi kai ne ma za ka same shi. Amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sai da suka fita tsaf, ɗalibai suka ce dan Allah, dan annabi, kabiya sai ce laqad ja'akum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina fa in tawallaw fa qul mi Allah kai ka isan mun. Fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu. Ji aka bayanin ta ko? Alaihi tawakkaltu, sai aka ce mi rabu, sai ce ku fice, ku fice, ku fice, ba mai taɓa ku. Saboda kun zo me kun shiga cikin katangata, man da kala hizni amina ko umina min azabi. To kai sai ka dinga laƙa jaku, amma kana hukunta kafa su biyo mu. Kafa ya ka haɗa biyu. Ka haɗa biyu. Allah za ka kama sak sai ka same shi. Wani shi kuma yana ta lazumin sa, yana lazumin sa, ya zo na da asuba da duku duku an taso, wani shi kuma ya sata duku duku ya to an kusancin masa. Ya zo ya tada wani mai lazumi ga masallaci, shi kuma can masu sufiya shi haka. Shi dan Allah, dan girman Allah, ya ce ya rufa ma asiri. Shi zai shiga masallacin nan. In mutanen sun zo za su wuce, ya ce daga yau ya daina. Saboda ya san an kusa cin masa, sai ce shige nan. Sai ya shige, sai ya ci gaba da, sai ga mutane daga daga da kayan make mutum. Malam dan Allah, dan Allah, baka ga wani mutum ba, ya ce ku shiga nan. Suka shiga suka ce baya ne, ya ce to shi kenan. Suka kada suka tafi, shi kuma gashi ya fito ya tsamu ina ta tsuma. Sai ce to gobe kaka koma. To ya sani me biya na aya Allah ya masa hijabi, ya ce Allah, shi kuma Allah yake kama a gaban sa ko. Ya ce daga yau kaka koma, daga nan kuma sai zama ya daina. To dole nan muƙamati ne da in ka ne sai ya zama da gaske kake. An gane? Amma ba an zo an ce in ka tufa bismillahir rahmanir rahim kafa tara, ko ka yi sanukurin falatan sai kafa kaza, ko ka a faɗa dai wani wasu fa'idoji, sai ka gama kuma ka ce ka je ka can ka zo min kafin ɗin nan ko kaza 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 misali. A ya zama in da gasken kake, a'udhu bi izzatillahi, ka kama da gasken, to zaka samu Allah ɗin. Allah ya iya mana. Alhamdulillah. An kai ko? Na'am. Wa alqa ilaykum salam. Nan ne ko? Suka jibanta wato aminci tsakanin ku da su. Fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. To babu wani hanya da za ku bi don kuma ku ce za ku taɓa su ko ku ci mutuntaka su ko ku yi musu wani abu wanda yake ba haka ba. Ma'ana sai ku kuɓuta daga sha'anin su kuma a zauna lafiya da ku da su. Saboda haka in sun motsa ku motsa, in ba su motsa ba a tafi ƙalau.
Sai ku ta iya da saƙonku na musulunci. Kaga a nan ma akwai jan hankali, ba a san mu zama kaman wani, kan mutum ya zama kamar dosoro, bai san me yake ba. A sai ka dinga zama ala basira, bi tausira, kana kallon me yake shige, me yake fita, ana yi. To in an haka sai abubuwa su tsafta, sai su kyau. To Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.